به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير خلق الله نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين, وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan majalisi mai albarka, babban majalisi na karatu a wannan gari mai albarka, garin Biu, Borno State, Nigeria. Mun haɗu ne don yi wa juna nasiha akan abubuwan da za su amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Abin da nake so a ɗan wannan gajeren lokaci tsakanin magariba da isha'i mu yi nasiha a kai shine wata cuta da take damun wasu daga cikin al'ummar musulmi, kuma ba su yarda cuta ce ba, ta kashe wasu, ta lalata rayuwar wasu, ta rugurguje wasu, su wayi gari suna kishiyantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan cuta ita ce cutar bid'a. Kenan yau lacca ta zan yi magana ne akan cutar bid'a. Allah ka raba mu da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani da ita zan buɗe faɗinsa ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yau, haka Allah ya ce yau, ana nufin ranar Hajjatul Wada, hajjin bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah ya saukar masa da wannan aya: na cika muku addini, kuma na cika muku, na kammala addini, na cika muku ni'imata. Allah ya ce na yarda muku addinin musulunci shine addini. Duk wani addini ba na musulunci ba, duk wanda ya kawo wani abu wanda baya cikin da'ira, baya cikin ɗaki, baya cikin hall ɗin musulunci, to sai an gane shi, kuma sai an yi bayani cewa wannan abun ba musulunci ba ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba na musulunci ba, to Allah fa ya ce ba za a karɓa ba, kuma a lahira zai zama cikin tababbu wanda suka yi asara. Musulunci wani gida ne ginanne da ƙa'idojinsa da kuma dokoki da alamomin wanda duk ya shiga ciki akwai alamomin da ake gane shi, wanda kuma duk ya fita daga ciki ko ya zo da baƙo, to ana iya gane wannan baƙo. Menene wannan baƙo da za mu yi magana a kai? Baƙo mai ɓarna shi ne baƙon bid'a. Musulmi, kuna da gata, kar ku tona kanku asiri. Musulmi, ku riƙe kyauta, ku riƙe sadaka da Ubangijinku tabaraka wa ta'ala ya muku. Kar ku zo Allah ya rufa muku asiri ku tona kanku asiri. Yin bid'a faɗa da shari'a ne. Albid'atu tusadimu shari'a. Ita bid'a tana cin karo ne da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Menene bid'a? Zan yi bayani, ba daga bakina za ku ji ba, daga bakin malamai magabatanmu sun fassara me ake nufi da bid'a. To tunda Allah ya riga ya faɗa cikin suratul Ma'ida aya ta 3, na kammala muku komai, to duk wani da wanda zai zo da wani abu daban wanda ba shi ba, Ba shi ake so ba, kuma ba shi annabi ya zo da shi ba, to za a gane. Daga nan aka gane cewa hadha din la yahtaju ila idafa, wannan addinin baya buƙatar a masa ƙari, baya buƙatar joni, baya buƙatar maƙale, a cike yake tab-tab, ba wani abin da yake buƙata ko idafa ko ziyada duka, ko a ƙara ko a maƙala masa wani abu. Min ahadin ka'inan man kana, ko waye shi bai isa kawo wani abu wanda Allah baya so ba. Kuma annabi ya isar da wannan addini, kuma ya cika ainihin wannan addini a tammal balag. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida aya ta 67. Ya kai wannan annabi, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Idan baka aikata haka ba, to baka isar da saƙon ba. Allah shine zai kare ka daga mutane, ba za su kashe ka ba. Ko wani ya yi niyyar ya kashe ka, to ba za a iya kashe ka ba. Wallahu yasimuka minan nas. Lalle Allah baya shirye da mutane waɗanda suke kafirai. Ɗan uwana musulmi, duk wanda ya zo da bid'a to kamar ya ƙaryata wannan ayar ne. Wa in lam taf'al fama ballagta risalata balligh ma unzila ilayka min rabbik. Isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka tabaraka ta'ala. Shi yasa a hajjin ban kwana ɗin annabi yake cewa ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, hal ballaghtu, na isar da sako? Ala hal ballaghtu, ku saurara, na isar da sako? Suna cewa eh, ka isar. Yana Allahumma na'am, Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Wato shi kirkiran wani abu a cikin addini amruhu khatir wa dararuhu jassim, wato hadari ne, cutarwarsa kuma babbar cutarwa ne. Duk wanda ya kirkiri wani abu wanda babu shi a cikin addini, ya nemi ya makala shi, ya nemi ya kawo shi saboda neman suna ko neman wato a san yayi, to ya cutar da kansa kuma ya cutar da al'ummar da yake jagoranta akan bata. Yana da babban zunubi, saboda malamai suna cewa al-ibtida'u fi dini zambun a'zamu min al-kaba'ir. Bid'a a cikin addini, kirkiran wani abu a cikin addini, zunubi ne da yafi kaba'ira mai girma. Ka ji kaba'ira, ai ana cewa kaba'ira zunubi mafi girman zunubi. To bid'a zambun a'zamu min al-kaba'ir, tafi kaba'ira girma. Ashe idan an tsoratar da ku bid'a, ashe an muku gata. In aka ce kar ku bid'a, ashe an taimake ku. Kuma ita bid'a a cikin addini tana jan wanda yake aikata ta zuwa al-kufr wal ilhad, kafirci da barna a cikin addini. A hankali a hankali kana ganin ɗan bid'a kana wasa, wallahi sai bid'a ta kai shi ga kafirci, ta kai shi ga barna a cikin wannan rayuwa. Kuma shi ɗan bid'a kullum wato illarsa shine wato yana kafa wato wata daga ce yake ja, faɗa yake yi da shari'ar Allah. Shi ɗan bid'a ko ita bid'a kullum wato abinda shari'a ta zo da shi ita kuma shi take yaƙa, ko abinda shari'a ba ta zo da shi ba ita za ta kawo ta ce a yi sai an yi. Ƙirƙira a cikin addini min ashaddi zunubi dararan, yana daga cikin zunubin da ya fi kowane zunubi cutar da ɗan adam ba da ishraki billahi tabaraka wa ta'ala, bayan shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ita bid'a matsalar ta ba ta tsayawa akan shi wanda ya yi bid'ar shi shi kaɗai, bal al'amarin ya ta'addahu ila al'ummati, yana kaiwa har zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Sai wannan bid'an fa yufsidu alaiha dinaha, bid'ar ta ɓata wa al'umma addininta, sannan kuma ta kawo ruɗu a cikin aƙida da kuma raba kan al'umma. Kullum in ka ga mutane kansu ya rarrabu, to akwai bid'a a cikin lamarinsu. Dole wani ya zo da wani abu na bid'a, ko da akwai yana da awar sunna ne, ya zo da wani abu sabo wanda shari'a Bata ainihin wato yadda da shi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa bin son zuciya bata ne babba. To malamai suka ce duk ɗan bid'a ɗan son zuciya ne. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce ba wanda ya fi bata irin wanda yake bin hawahu, yake bin tsabar ra'ayi da son zuciya ba tare da shirya daga Allah ba. Ba wanda ya fi wannan bata irin wanda yake bin wato saɓanin shari'a ba tare da wani shari'a daga Allah ba. Haka kawai mutum zai tsuguna a gida ya ƙirƙira abu. Za mu zo mu buga misalai akan irin bidiyoyin da ake ɗora al'umma yau a ƙasar nan. Ku ga ana bautar da mutane, suna gumi, suna wahala, amma ba aya ba hadisi a kai. A sa su zagi mutane, a sa su ci mutuncin mutane, a sa su yi gaba da malaman sunna, a sa su yi faɗa da mutanen kirki, kuma wallahi ba aya ba hadisi. Wani ne kurum ya zauna, wani abu ma a mafarki wai aka samu shi. Mafarki akwai lalacewa da ta wuce kai a zo a bautar da kai addinin ka da mafarki za ka yi shi. Mafarki in banda an rena maka hankali, a baka wanda aka gani ido da ido mana, sai a ɗauko maka mafarki. Wani kuma tarihi ne na banza, kuma ka kasa gane daga ina ne. Ai haka suka ce, ai magabatanmu, ai malamanmu, waliyanmu, ai shehunanmu, ai bayan Allah masu suwaye bayan Allah. Dama akwai wani bawan Allah da za a ce bawan Allah ne kuma ya zo da saɓanin abin da annabi ya zo da shi, yana kishiyantar annabi. Imam Malik ya ce man ibtada bid'atan, duk wanda ya kirkiri wata bid'a, yara annaha hasana, yana ganin abu ne mai kyau, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Hakika ya raya cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ha'inci manzancin da Allah ya ɗoro masa. Amma ballagta risalata kenan. Kaga wannan zagin addini ne. Bid'a tuhumar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Bid'a ana nuna cewa annabi bai yi ba ne ba. Da haka ba yanda za a yi Ahlus sunna ya daidaita da bid'a, kuma ba yanda za a yi Ahlus sunna ya goyi bayan aikata bid'a. Masu bid'a wallahi ba za ku iya bacci ba. In dai akwai sunna wallahi ba za ku yi bacci ba. In kun ga kun yi bacci kun daina furta bid'a. Kuma haka za a yi ta wannan sira'a din, a yi ta wannan jayayyar, ku faɗa a rushe, ku faɗa a rugurguje, ku faɗa a watsar da shi, ku ɗauko a ɓarar. Duk abin da za ku faɗa in dai ba annabi ne ya zo da shi ba kuma kuka ce addini ne, wallahi ba zai samu shiga ba. Kamar teku ne, duk abin da ya shigo mata ba nata ba sai ta kore shi. Duk wanda ya ɗauki gashi ya sa shi a cikin gari ya kwaɓa gari, cikin sauƙi ake gane gashi. Farin gari gashi ya faɗa ci, wallahi sai an zare shi, kuma fita sa ba wani wahala. Marar rabo ne kullum zai zo ya kwaɓa masa cincin ya ci da gashi a ciki. Sai ballagazazzan mata wacce take ba ta da kula. An taɓa yin ɗan wake a kwaɓa maka ɗan wake da kusa a ciki mai hula? Zai yiwu? Ko baka gane ba ne kai? Da kai nake. Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa wallahi suna faɗa sai an fitar. Sai ta faɗa, sai ta bala'i, sai ta sharri. Su Ahlus sunna suna kare annabi Muhammad. Su kuma ƴan bid'a Allah ya jarabe su, wasu malaman su suke karewa ƴan wasu garurruka. Shine damuwarsu. Duk inda ka ji Ahlus sunna yana kumfar baki, ƙarshen maganar sa zaka ji ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko dan bid'a in ka ji ya kira annabi Muhammadu to kasuwanci ne shi. Wallahi ai asiri ya riga gama tonuwa yi. Wallahi ba da gaske suke bin annabi ba, ƙarya suke yi. Sun fi fifita mafarkin malamansu akan magana annabi. Ga zahiri muna gani. Suna sukan abin da annabi ya zo da shi a riwaya ingantacciya, suna faɗa da shi. Kuma su zo su ce wai su ne masoya annabi. Kuma su ta ɗaukan ƙarya wai Ahlus sunna mai bin Allah, mai bin manzon Allah, mai kare manzon Allah, wai sai a ce wai ai baya son annabi. Haka kurin wani ya je neman aure sai aka ce ba za a bashi ba saboda me? Ai baya son annabi. Aka ce wo ba za a bashi ba. Ka san me laifinsa? Ahlus sunna ne. Babu zagin da ɗan bid'a yake yi wa Ahlus sunna irin ya ce baya son annabi. Amma sai su waye gari ba yana zagin shehunan su. Ku da kuke zagin annabi?
To akwai zagin da ya wuce ka zo ka kishiyanci abin da ya zo da shi? Dama akwai wani ɗan adam mai wata daraja bayan manzon Allah? Wallahi in maganarsa ta zo ta saba annabi, wallahi bai da daraja, kowa ya shi. Kuma ya kamata ku gane, mutane sun riga sun farka, sun waye, idan kowa yanzu a buɗe yake, ana fahimta. Kana tsokalowa da ka ɗan zunguro wani abu, za a gane cewa son zuciya ne, kuma za a bar maka. Gashi nan ai suna ta tallan abun ya zama kwantai, baya tafiya. Da shinkafa da wake in ta gama yawo, ta yawo, ta yawo, ba a siya ba, sai ta samu wani lungu aka sa kira almajirai ta watsa musu. Su ma in Allah ya sa sun ƙoshi sun karɓi tuwon dare, sai su ce ai waken ya lalata shinkafar, ba za su ci ba. ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. Allah ce ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake bin hawahu. Dan bid'a shine mai bin hawahu bighairi hudan min Allah. Malamai suka ce faman lam yattabi hudallah fa huwa muttabi'un li hawa. Duk wanda bai bi shari'ar Allah ba, to yana bin son zuciyarsa kenan. Huwa muttabi'un, huwa fi hawa nafsihi kenan, kuma ba wanda ya fi shi bata. Allah ta'ala yake cewa innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Waɗanda suka rarraba addini, suka watse, suka baje, wa kanu shi'an, ƙungiyoyi a rarraba, a rarraba, a rarrabe, a watse, wancan nata, wancan nata, wancan nata, wancan nata. Imam Ibn Kasir sai ya fassara mana me ake nufi da wannan ayar a cikin tafsirinsa. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ya ce ai wa kanu firaqa, suka zama ƙungiyoyi, an gane ko, ka ahalil milali wan nihali, suka rarraba kansu, wal ahwa wad dalalat, soye-soyen zuciya da bata. Suka ce, ya ce fa inna Allaha qad barra'a rasulahu sallallahu alaihi wasallama mimma hum fihi. Lalle Allah ya barrantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da waɗannan mutane suke ciki. Haka ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir, mujalladi na 3, shafi na 372. Ɗan uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula wa tafarraqa bikum an sabili. Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, sirati mustaqiman fattabi'uhu, ku bita. Dan Allah kuna da wani abu da yafi muku wannan? Allah ya gaya muku menene hada ne, ga Qur'ani ga sunna. Fattabi'uhu, ku bi shi, kada ku bi hanyoyi daban-daban daban-daban. Ga miƙaƙƙiyar hanya, ka zo ka rinka bin lawali da burtali. A'a, an kan a famata na a anditana mi don walwafa a fami ne ko bo a famayi a fami ko asira cijo na samar cijo kam sai mu je da yi. Allah hukku jam Allah windu baraji. Ai mala yanzu Fulani ma sun gane sunna ai. A kware da gaske, alhamdulillah. Akwai sunna sosai a cikin Fulani, suna fahimtar sunna. Yanzu yanzu a cikin daji ba Fulani ne zaka yi mai magana sai ce ɗum sunna na, ɗum sunna annabijo na, to ye jomirawo Allah wi'i nder Qur'ana, to ye annabijo am wi'i nder hadisa. Allahu akbar. Ashe sun gane sunna. Kaji ba Fulatani yana daji yana cewa sunna ne wannan abu, a ina Allah ya faɗa, a ina manzon Allah ya faɗa, a wani hadisi? To tun da dai Bafulatinin ƙauye ya gane hadisi, kai kuma ba gidaje diga kana ɓata kanka lokaci, wai kana cewa kana aiki da hadisi, ka makara. Allah ya gyara mana hanyoyinmu, Allah ya gyara mana rayuwarmu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Don haka kada ku bi hanyoyi ku rarrabe ku wawwatse. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Duk wani haɗin kai yana ƙarewa ne akan alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Babu wani haɗin kan da za a yi a wajen wannan.
Kuma duk wanda bai yarda da wannan ba, to shine mai rabuwar kai kuma shine dan bid'a. Da haka za mu rayu ne akan mai alkitabu was sunna. Allah ya ce, annabi ya ce. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa ma siwa dhalika fa waswasu shayatin. Haka Shafi'i ya ce, ilimi Allah ya ce, annabi ya ce shine ilimi. Yau kuma malam ba sa so ce annabi ya ce. Ba sa so a ce annabi ya ce. An wayi gari yau wai har ana hana mutane su bi magana annabi. Wannan wani irin bala'i ne ya sauka ga al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma siwa zalika, duk abin da ba wannan ba, wallahi duk abin da ya saba wa Qur'ani ya saba wa hadisi, wa waswasu shayatin. Waswasin shaytan ne, sunansa wasa. Dan haka Imam Mujahid ya ce wala tattabi'u subula, ya ce ai la tattabi'u al-bid'a wa shubuhat. Haka Mujahidu ya faɗa. Ku koma littafi ku karanta. Ahlus sunna baya magana da ka. In ya jawo aya sai ce ga yanda wani suka fassara. Saboda mu Qur'ani mun sani akwai wanda suka gabace mu a kansa. Zaka da mu duba na farko sahabbai, tabi'ai, tabi'an tabi'ina, waɗanda aka fassara musu Qur'ani ya suka fassara. Wala tattabi'u subula da Allah ya ce fatafarraqa bikum an sabili, ay wala tattabi'u al-bid'a wa shubuhat, bid'o'i da shubuhohi, abubuwa masu rikitarwa da ake kawo muku yau. Mutum ya zo ya zauna ya ta surutu, ya ta ƙarya, ba aya ba hadisi, ya ta shirme, ya ta rashin hankali, ya ta yi wa kansa tsiraici, masana Allah suna ganin tsiraicinsa, ya tabbatar da mutane, yana ɗora mutane akan son zuciya. Yanzu kai bawan Allah, kai ya kamata ka zo ka bi wani da zai zo ya ɗora ka akan wani ra'ayi ba magana Allah ba magana Annabi Muhammadu ba. Kuma yanzu kai baka da wayo ne? Haƙorinka nawa? Har yanzu baka gane ba? In dai addini ne, akwai wani addinin da za a yi shi a wajen alkitabu was sunna? Wallahi babu shi in dai addinin gaskiya ne. Alamar dan bid'a kuma faɗa da alkitabu was sunna. Za ga yana faɗa da littafin Allah, yana faɗa da sunna annabi. Ko da yake yanzu su ma yan bid'a ai suna ɗauka su ɗan yayyafa, saboda su ɗan yafa a rigar su, ka san a ɗan samu wucewa lafiya. Sai sun je kuma su tafka abin da zai warware abu. Ka zo ka ƙirƙire wa mutane abin da babu shi a riwaya. Mu damuwar mu da ku kenan. Wallahi ba gangan jikin ku muke ƙi ba, ba rigar ku muke ƙi ba, ba garin ku muke ƙi ba, ba sifar ku muke ƙi ba. Mu damuwar mu da ku kishiyantar annabi da kuke yi. Ku je ku kawo abin da annabi bai ba ku ce dole sai an yi. Mu kawai shine damuwar mu da ku. So ku kawo abin da annabi ya ce, ku ba da hujja, ku ba da dalili. Shikenan. Amma kuna ɗora mutane akan son zuciya. In addini ne ku canja shi, ku zo ku yi shi a yanda kuke so. An tambaye ku ce ai wani ne mafarki ya ce kaza. Baka da hankali ne za ka magana mafarki? Mafarki kuma? Allah ya bautar da ni in ban mafarkin wani ne? Ka zo ka bani wani salati ka ce wai kullum idan an yi sallah sai na yi shi bayan sallah, kuma da ƙarshe na tambaye ka daga ina ka ce wai mafarki aka yi aka samo shi, dan renin hankali. Idan na zo ɗaurin aure ka ce da shi zan rufe, in na zo taro ka ce da shi zan rufe, idan na yi da sallah ka ce zan shi, kuma in ban yi ba ka ce wai ba na son annabi, kuma ka hana ni in bi na annabi. Ka kawo fatiha da salatul fati, yara sai ku ce a kawo fatiha da salatin annabi, kaga wanda zai Musa. In liman ya ce a kawo fatiha da salatul fati, kai kuma ka miƙe ka ce jama'a a kawo fatiha da salatin annabi. Dan Allah na yi laifi? To me yasa kake jin haushi na? Kawai dan na ce aka aina annabi? Dan na ce aina annabi, to me laifi na? Ka ce a kawo fatiha, fatiha dai mun haɗu a kanta, ko ba haka ba ne ba? Da salatul fati, ni kuma sai ce a kawo fatiha da salatin annabi. Me laifi na? Me abun faɗa da ni? Me zagi na? Kuma ɗan rena hankali, wai wannan shine zai ce maka wai baka san annabi. Shi ba bai yarda a yi na annabin ba. Ya ce ga wanda za a yi. Allah ya mana afwa. Allah ya gyara da Allah ganar da mu. Allah ya sa su fahimta. Ni babban damuwa ta ku matasa da ku nake, ku gane. Ku ne kuke da sauran shekaru da yawa a gaban ku.
Wallahi kar ku yadda a muku wasan maciji a cikin addini. Kar ku yadda a muku walawala a cikin addini. Ka san mai wasan maciji shine zai tara mutane. Ce kowa ya rufe idansa, kaga mutane a tsaye kuma sai kowa ya rufe. Ce ku rufe fa. Ce in ba ku rufe ba zan sake shi, sai ga kowa ya rufe. Sai ya kurmus kurmus sai ya ce to ku buɗe, ya ce to ka gani. Haka ba yan bid'a suke wa mutane yau akan addini. Allah ganar da mu. Ita bid'a mota ce ta sharri. Ku yi haƙuri da wa'azin nan nawa yau. Ba sa so, ba za su ji daɗi ba. To amma ni kuma annabin nake duba da darajarsa da shari'arsa. Motar sharri kenan bid'a. Motar bola, motar tarkace. In kai wasa wallahi tallahi za ka yi da na sani, za ka shiga uku. Ka tsaya ka bi daidai, ka bi gaskiya. Wani bawan Allah ne ana ba da labari wai ya yi mafarki. Mafarki ya yi. To amma kafin ya mafarkin, ku tsaya ku saurari wannan kisar. Hakika ce ta faru. Shi wannan mutumin duk wanda ya shiga zuwa gaishe shi a asibiti, duk wanda ya shiga zuwa gaishe shi asibiti zai same shi a kakkarye, a rugurguje, kuma zai fito yana dariya. Haka ce wannan wani irin mutum ne a je gaishe shi kuma kowa ya fito yana dariya. Shine wani ya ce to bari a ba da labarin abin da ya faru, bari a je a tambaye shi me ya faru ne labarinsa. Ya ce shi dai yana kwance a gidansa a saman bene, dogon bene can sama, hawa wajen 10. To ya zo irin balcony, irin ƙofar nan da ake buɗe a leƙo waje, balcony. A nan ya zo ya kwanta, kuma babu wani shingen kirki. Kawai sai mafarki ya kama shi. Mafarkin menene mafarkin? Shine kamar haka. Ya yi mafarki an tada alkiyama, gashi an sa mutane a layi, wannan ɗan wuta, wannan ɗan aljanna. To sai aka ɗauko bus, irin doguwar bus ɗin nan, a mafarkinsa fa ya ce. Ai ba yanzu za ku yi dariya ba, sai an jima. Wai bus ne ake cewa a zo a shiga, 'yan aljanna, 'yan aljanna, 'yan aljanna, ko 'yan wuta, 'yan wuta, 'yan wuta, 'yan wuta. Shi dai yana mafarki ya aka yi, ya aka yi da ya diga shi a cikin bus. Kuma duk kowa an rataya masa sunan gidansa. Dan wuta an sa masa jahannamiyu, shi dan aljanna an sa masa dan aljanna. To shi yana gadara an sa masa shi dan aljanna ne. Ya zo ya shiga bus. Kuma kowa baya kowa magana, kowa ya haka ya yi shiru. Shi ma ya shiga ya zauna. Direba ya zo ya kama tukawa, yau yana tafiya, za a tafi. Kowa tun da ɗan abin nan ɗinsa shi ya ɗauka duk ƴan uwansa ne. Can sai ya ga gudun ya yi yawa, can sai ya ga signboard an saka jahannama wato remain 50 kilometer. Ya ce eh, ya daɗa buɗe idonsa, wanda mutum abu barki ne. To amma sai ya ce kai, bari dai ya buɗe dai. Ya ce me yake? Ya ce gashi. Ya ce direba me na ga an rubuta a nan? Ya ce daga nan zuwa jahannama kilomita 50. Ya ce to, sai wata zuciya ta ce masa to wataƙila hanyar ce ta haɗu, akwai ta aljanna za ta zo za ta kauce a anjima. Aka ci gaba da tafiya, yau gudu ake, gudu ake, gudu ake, gudu ake. Ya ce duk 'yan cikin motar nan kowa ya kifa kai sai kuka yake. Ya ce to shi ko ya aka yi ɗan aljanna kam ai farin ciki yake. Ya duba ya ga takardarsa kuma aljanna aka rubuta.
Tsautsayi ya leƙa ta wani sai ga an sa jahannamiyu. Ya ce to, ya duba ni gefensa, jahannamiyu. Ya ga shi kansa direban jahannamiyu aka rubuta. Ina gaya maka, kar ka yadda wallahi ka shiga taron bid'a da 'yan bid'a. Ya ce kai, ana can ana can, sai ya tambayi direba, ya ce direba wai ina za a je? Ya ce duba wuyanka. Ya duba wuyansa ya ce to shikenan. Saboda shi direba kawai ya san fasinjan da ya ɗebo. Na bare. Kai, wannan mutum ya sha bacci mai daɗi. Can sai ga an sa jahannama 30 kilomita. Ya ce kai, ya ce amma bari ya daɗa ba da uzuri. Ya ce direba ina za? Ya ce duba wuyanka. Ya ɗauka za a yi masa adalci, abin da yake wuyansa can za a kai shi, ko ba ka ba ne? Aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, can sai ga rubuta jahannama kilomita 10 ya saura. Sai ce direba tsaya. Sai ce a'a. Direba sai ce ni an ce kan na tsaya a hanya. Ya ce ka tsaya fa na gaya maka. Ya ce ina da uzuri. Ya ce duk uzurinka sai dai ka yi shi a cikin motar nan. Ya ce to ni sauka zan yi. Ya ce ai ba inda za ka sauka, ba inda za ka sauka. Wannan misalin mutumin kirki ya shiga cikin mutanen banza kenan. Innakum idan misluhum. Sai ce direba ko ka tsaya in sauka, dan ku gaskiya ka yi kuskure ka ɗauko fasinjan da ba naka ba ne ba. Direba kuma ya ce shi an ba shi umarni bai zai tsaya ba. Ya je direba zai kokawa da shi, yana duba wuyan direban sai ga rubuta shaidan. Ashe direban motar ma gaba ɗaya ma shaidan ne, jahannamiyu shaidanu. Ya ce wai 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 wai, ka san me yayi? Sai ya samu windon motar nan ya fasa, kawai ya dirko, kawai ya dirko, kawai sai faɗo. Ya ce wallahi da a kai ni gidan da ba nawa ba, wallahi gwandan faɗo. Ya dirka ya fita daga cikin motar nan. Mota ta tattaka shi, ya kakkare a ƙasa, ya auna sauransu. Malam, ashe mutumin nan gaba ɗaya wannan abun bacci yake yi. Ashe daga benensa daga benensa ashe wai yana cikin baccin mafarkin ya ɗauke shi, yunkura kurin ya faɗo, bai gan shi ba sai a gindin drum na zuba shara ya kakkare gaba ɗaya. Allah da ya sa mai nisan kwana ne, makota aka ɗauke shi haka aka kai shi asibiti, ana ta masa treatment. Malam, kai ko wani irin haɗari? Ya ce to wannan haɗari ne. Ya ce to wannan haɗari dai ni dai wallahi ni ban ma san na yi shi ba, ni dai a mafarki na ga na yi shi, kuma sai na ga ya tabbata ya zama haƙiƙa kenan. Allahumma amin. Malam shine aka kai shi asibiti a kwantar da shi. To shine duk wanda ya je duba shi a jinya, kaga ka tausaya masa ko? Amma in ka fito me da dariya za ka fito. Ya rabbi, karama mu da kuskure irin na wannan mutumin. To haka duk wanda sunna ta zo masa, da Qur'ani da hadisi ya zo masa, ya je ya kama mafarki, to yayi wa kansa asara. Ba sai na yi fashin baki ba, kun san ina na nufa, kuma kun san me nake nufi. Allah ya ganar da mu. Ɗan uwana, Allah ya ba mu siratul mustaqim. Siratul mustaqim ita ce sunnatul nabi, sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama allati sannaha rasulullah alaihi salatu wassalam, fidahu abi wa ummi ya habiballah. Fansarsa babana da mamatata da mahaifiyata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi abin da annabi ya zo mana da shi ya ishe mu. Dai wallahi mun wadata da hadisan annabi, mun wadata da sunnar annabi. Allah ba mu buƙatar mafarkin wani, kuma ba mu buƙatar walittakan wani, Ba mu buƙatar shefuntakan wani. Kuma in ka ji haushi, ka je kai ta jin haushinka. Ni dai ina nan ina janibin annabi alayhi salatu wassalam. Shi ahlus sunna bambancin sa da dan bid'a, inda ka ji dan bid'a za ga ƙoƙari yake yana kare malaminsa. Duk inda za ku da ku ana ta zagin waliyanmu, ana ta zagin malamanmu, ana ta zagin kaza. Malaman ku su bi gaskiya mana. Duk malamin da ya rufa wa kansa asiri ya bi annabi, ba ya ce mai sa ya taimaki kansa ba. Duk wanda ya kishiyanci annabi, ai zagi bai ma zagu ba, ai sai yan baya ma sun taso a lokacin zai zagu ma ai. Da haka Allah ya ba mu siratul mustaqim wanda manzon Allah ya zo mana da ita. Fala yaltafitu al-insan ila subul ahli al-ikhtilaf. Malamai suka ce kada wani ya yadda ya waiwaici hanyar yan saɓani waɗanda suke alha'idina anis siratul mustaqim, waɗanda suka kaucewa hanyar Allah mai gaggiya, su ne ahlul ahwa'i wal bid'a, yan san zuciya, yan bid'a, wanda suke yakhtari'una fi din, suna kirkiro abubuwa a cikin addini. Ibn Rajab al-Hanbali ko Ibn Rajab yana bayani, Allah ya masa rahama, yace wai kun san me ake nufi da bid'a? Yace al-muradu bil bid'ati ma uhdisa mimma la asla lahu fi shari'ati yadullu alayhi. Duk abin da aka kirkiro shi wanda bai da asali a cikin shari'a da yake nuni a kansa, abin da aka kirkira wanda babu abin da yake goyon bayan wannan abin a shari'a, wannan shine bid'a. To yanzu duk wanda ya kawo maka wani abu da sunan ibada, da sunan kusancin Allah, sai ka ce don Allah menene asalin wannan? Ba ruwanka da rawaninsa. In carbinsa daga nan ya kai zuwa Gombe, ka bar masa kayansa. Wallahi na ruwanka da carbinsa, ba ruwanka da carbinsa, ba ruwanka da barewarsa ko wani kare da yake yawo da shi, ba ruwanka da ko me ma yake da shi. Kawai abin da ya ce a yi, akwai asali. Kai me asalinka? Alkitabu was sunna. Al'amarin ba bai da wahala wallahi, abu ne simple, sauƙi ne. Ba ni aya, ba ni hadisi, gaya mun littafi, magabatan da suka rigaye mu suka kusanci annabi, wanda a gabansu aka sauke Qur'ani, yaya suka yi? In salati ne ka bani, don Allah ya ake yin sa? Ko akwai shi a rubuce? Ko za a bani labarin su Umar, su Abubakar, su Usman, su Aliyu sun yi shi ko ba su yi shi ba? In sun maka nisa, su Maliku, su Shafi'i, su Abu Hanifa, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su Nasa'i, su Ibn Majah, su. Don Allah ka taimaka mini, sun yi wani abu ko ba su? Wallahi duk wanda ya kawo maka wani ƙunshi ya ce maka gashi ka je ka zauna ka yi ta yi, eh mu kawo abu ba ma son yawan tambayoyi na renin hankali. A'a, ai ba na renin hankali ba ne. Dan na tambaye ka waye yi ko ba komai, in na zo zan sayi mota, ai wannan bincika an taɓa sayan ta a Yola, ya ƴan Yola suka yi, sun saye ta sun ji daɗin ta, ƴan Gombe sun saye ta, ƴan kaza. Mu garinmu akwai gargada hanyar mu, ko ba haka ba ne ba? Tana da ƙafa mai kyau ko ba ta da shi? Lafiya lafiya. Sai ka ce kawai a'a, ka je ka ɗauke ta, kakka tambaya, a'a ba zan saya ba. Misali ne na baka mai sauƙi. Ka ji wannan? Imamu Suyuti Allah ya masa rahama yace albid'atu ibaratun an fi'latin tusadimu shari'a. Ita bid'a ibara ce, wani abu ne da wani aiki ne da yake cin karo da shari'a. Yanzu dan Allah ahlus sunna yayi laifi idan yace kar ai bid'a? Cewa yayi kada ku kawo abin da zai ci karo da shari'a. Fi'latun tusadimu shari'a, wani aiki ne da yake cin karo da shari'a, inji Imam Suyuti. Bil mukhalafati aw tujibu at-ta'ati alaiha bi ziyadatin aw nuqsan, ko kuma wani aiki da zai kawo su ce gashi nan an bamu, ko dai a ƙara a shari'a ko kuma a yi ragi, kar ka yi. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama, shi ma ba a bashi a baya ba, Yayi bayanin menene bid'a. Yace al bid'atu fi ad-dini hiya ma lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu. Bid'a a cikin addini shine abin da Allah bai shar'anta shi ba, kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma du bai shar'anta shi ba. Yace ma huwa ma lam ya'mur bihi amra ijabin wala istihbab. Abinda shari'a bata taba yin umarni da ayi wannan abu ba, ko da umarnin wajibi ko umarni na mustahabi ba. Karab kacaf idan ka bincika a shari'a babu inda aka ce ka je ka yi wannan abun da sunan wajibi ne ko mustahabi ne, ko mustahabi ba a ce ayi ba. Haka kurin wani ya je ya kirkiro maka abu ya zo ya kawo maka. Yace amma abin da aka yi umarni amra ijab aw istihbab wa ulima al-amru bihi bil adillati shar'iyya, kaji Ibn Taymiyyah ya ce amma abin da aka ba da umarni akan sa a shari'a, umarni na wajibi ko na mustahabi, kuma shi ma aka gano umarnin da aka bayar din da dalilai na shari'a da hujjoji da suka karfafi wannan zance, fa huwa min ad-din alladhi shara'ahu Allah. To shine addinin da Allah ya shar'anta shi. Yace wa inna niza'a ulil amr fi wa in naza'a ulil amr wa in tanaza'a ulil amr fi zalika, ko da shugabanni sun yi jayayya sun ƙi su bi wannan, sun ce ba za a bi ba, to wannan dai shine sunna. Ko da za ku wayi gari ku samu shugabannin da suke goyon bayan bid'a, a kawo musu Allah ya ce annabi ya ce, su ce su ba za su yi ba, to ku ɗauki wannan ɗin, inji Ibn Taymiyyah. Ba ruwanku da rawaninsu, ba ruwanku da bindigarsu, ba ruwanku da jiniyarsu, ba ruwanku da sarautarsu, ba ruwanku da mulkinsu. A lokacin wa ake bi? Allah ake bi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake bi. Ba wanda ake dage masa hula in dai annabi ya riga ya faɗa, idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat azami. Dan haka Allah ya so abi, dan haka shi yasa ya ce ayi haka. Idan Allah baya so ayi, to bai zai ce ayi ba, kuma bai magana akan sa ba, kuma ba wanda zai zo ya sa mutane su. Wannan maganar tana nan a cikin nihaya ta Ibn Asir, Allah masa rahama. Yan uwana musulmi, Allah ya umarce mu da mu haɗa kawo kanmu, kar mu watse, kar mu rabe. Amara Allah Tabaraka wa ta'ala bil ijtima' wa naha anit tafarruq. Allah ya hana a rarrabu, Allah ya ce a haɗu. Ko kuna so ko ba kwa so, ko da daɗi ko ba daɗi, ku sani Allah yana so ku haɗu. Kuma wannan haɗin kai dole ne. In ba a yi don Allah ba ma wahala sasa a yi. Samari matasa da ku nake, duk abubuwan da ke kawo saɓani a cikin mutane ku yi ƙoƙari ku kauce musu, ku nemi daidai. Kuma na riga na gaya muku menene daidai, ku riƙo da abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله يا شيخ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. آية كمان ده Hausa. Ku riko da igiyar Allah gabaki ɗayanku, duk ku haɗu ya ku mutanen biyu, ku haɗu ya ku mutanen Borno, ku haɗu ya ku mutanen arewacin Najeriya, ya ku mutanen Najeriya, ya ku mutanen Afirka, ya ku mutanen, ya ku mutanen, bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya hana abu. Wallahi duk rarrabuwan nan da kuke gani, wallahi san zuciyar wasu ne kawai. Wasu ne suke kafewa akan ra'ayi su watsa mutane, akan san zuciya su watsa mutane. Amma akan me za a haɗu? Alkitabu was sunna. Littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ba a faɗa ne a baka ba, aiki ne ke tabbatarwa. Dan da yawa akwai masu da'awan haka, amma kuma idan sun zo son zuciya sai su bi layin yan bid'a. Shi daman ɗan bid'a babban damuwarsa ka ce ka rufe masa ƙofar shari'a sai Qur'ani sai hadisi, sai ya ce kawai haka zai faɗa.
Saboda ya san akwai inda yake karɓan saƙo bayan cikin Qur'ani, bayan hadisin Annabi. Aikinku ne tabbatar, maganganunku ne tabbatar, abubuwan da kuke faɗa wanda ba daidai ba, kuma ba kwa so a gaya muku gaskiya. Wani lokacin na sha faɗa a karatu, wallahi ban fiye ganin laifin mabiya ba, tausayin su nake ji. Allah ya daɗa shirye da mu duka gaba ɗaya. Kaga gungumamun malaman nan nasu masu son zuciya, wasu sun sani amma kasuwar su ce za ta ɓare. Wallahi ka ji na makarantuwa da idona da kunne na na ji wani daga cikinsu yana faɗa cewa wai ku sai ku zo kuna wani alkitabu was sunna, alkitabu was sunna, alqur'ani, hadisi. In aka zo aka riƙe alqur'ani da hadisi, me za mu ci? Ka ji na makarantuwa, na san wanda ya faɗi wannan kuma a gaba na ya faɗa. Wannan mutanen zamanin ko ka ce musu alkitabu was sunna, alkitabu was sunna, to mu me za mu ci? Da ba dan ba sai in ce da kai ka je ka ci kazanka. Da ba dan ba dan ba. Yanzu saboda Allah baka da kara, baka da kara. Bayan an ba da Qur'ani, bayan an ba mutane hadisi, bai ishe su ba. Wato sai an yi dabara. Wai in ka bar mutanen wannan zamani kace daidai zaka dora su, za su kai ka su baro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kenan kaga shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa ahlul ahwa. Me ahlul ahwa? Masu bin san zuciya. To mafi munin abu shine mutum yana kan ra'ayi da son zuciya kuma ya ta jan mutane akan wannan ra'ayi da son zuciya. At least ka je kai ka bata kai ɗaya. Me na zuwa na kada ƙararrawa akan batarka? Ka je kai ka bata kai ɗaya. Mutane sun yarda da ku, mutane sun ba ku wala'insu, kun nuna musu Allah a baka sun bi ku, kun nuna musu masoyan annabi ne sun bi ku. Mu fa yanzu mutanen mu fa ko ƙarya kai kace kana son annabi sai a bi ka. Wallahi malam, darajar wannan bawan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarya idan mutum ya zo ya ƙarya ya ce shi na annabi yana son annabi, wallahi malam sai ga mutane suna bin shi. Amma kai ba za ka tsaya kai tunani ka kuɓutar da al'ummarka ba, ka kuɓutar da kanka ba. To bid'a illa ce, bid'a ta'adi ne, bid'a barna ce. To daga cikin dalilin rabuwar kan mutane samuwar bid'o'i a cikin al'umma. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hafratin minan nar fa anqadakum minha. Kuna gabar wutar jahannama, Allah ya tsamo ku. Ka duba uslubin Qur'ani, kamar ma in kuka rarraba kanku kamar ma kun fada wutan ne. Yanzu me zai tsamo ku? Bin Allah din, fa anqadakum minha. Kadhalika, kamar haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana muku, yake saukar muku da ayoyin Allah don ku samu shiriya. Cikin Ali Imran. Jama'a, ana so a yi al-muhafaza ala al-wahda, a kiyaye haɗuwar kai. Duk abin da zai raba kanmu don Allah mu watsa da shi. Malamai, ina kira ga malamai masu kira. Malamai, ina kira ga malamai masu mabiya, don Allah duk abin da zai raba kan mabiya, don Allah a yi ƙoƙari a nisance shi, a guje shi. Kuma duk wani abu na son zuciya, ka tuna wannan bayan Allah da suke ƙaunarka, ka tuna kabari za ka je ka kwanta kai kai kaɗai, ka haƙura da ra'ayinka, ka haƙura da son zuciyarka, ka ɗora mutane akan daidai. Duk wanda ya ha'inci mutane, wallahi sai Allah ya rama wa mutane ko akan 'ya'yan shi. Allah bai zai bari ba. Ku yi al'itisamu bi hablillahi, ku riƙo da igiyar Allah, ku daina raba kawukanku. To wani zai ce ya za mu yi ne wai ba za mu rabu ba? Shi ne na ce ma ka riƙe alƙur'ani da hadisi da gaskiya. To yau Allah ya jarabe ka, wani ma ya zo ya ce ka riƙe ƙur'anin kaɗai ka bar hadisin. Kuma bakin da ya kawo ƙur'ani shi ne bakin da ya kawo hadisin. Kuma shi ma ya ce wai musulmi ne. Wai bakin da ya kawo ƙur'ani ba shi ne ya kawo hadisin ba?
Bakin da ya kawo Bakara da Ali Imran ba shi ne ya kawo Sahih Bukhari da Muslim ba? To yaya wani zai zo ya ce Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi bola ce? Bola fa. Bola. Datti, kazanta waɗannan hadisan. Kuma yan bidiya suna kallon sa. Shi wannan ba abokin gaba ba ne. Shi wancan wanda kake faɗa da shi ɗan Ahlus sunna fa. Shi cewa yayi wasu ɗaiɗaikun abubuwan da kake yi ka daina su ka zo ka yi irin na annabi, shine kawai saɓaninka da shi. Shi kuma wancan ya ce gaba ɗaya annabin ma da kake tutiyar kana son sa ko da gaskiya ko da ƙarya, maganganunsa ma magana ƙato ne, Kala Kato. Kar abi. Dan Allah ‘yan bid'an nan da wa ya kamata su yaƙi? Ba da wancan ba? Amma ba za ka taɓa ji suna magana a kansa ba. Sai dai wata munasabar ta zo ta biyan buƙatarsu. Shi ba mai laifi ba ne. Mu wallahi muna son annabi, duk wanda ya taɓa annabi wallahi za mu taɓa shi. Ga wani ya zagi annabin ya ce maganganun annabin ma tarkace ne. Akwai wanda ya taɓa annabi sama da wannan? Ku daina ƙarya, ku daina tanaqud, ku daina contradiction. Ku daina, mutane suna fahimta ku suna ganewa. Nasiha ce nake muku wallahi, hubban fikum wallahi. Ku zo mu haɗa kai mu gina sunna, kar mu rabu, kar mu watse. Wanda yake kan sunna shine yake kan daidai, wanda ya zo da bid'a shine ya zo da rabuwar kai. Dan gaskiya ba zan taɓa sauka daga kan magana annabi in zo in bi ra'ayinka ba. Ya zan bar dahir in zo in kama kame-kame? Bai zai yiwu ba. To abun a fili yake, abun a dalla-dalla yake. Alif lam mim sad. Ai Qur'ani ne wannan ko? Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litundhira bihi wa dhikra lil mu'minin. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Suratul A'raf aya 1 zuwa aya ta 3. Ubangiji ya ce ku bi abin da aka saukar zuwa gare ku. Menene aka saukar? Qur'ani wahayi ne, sunna ma wahayi ne. Daka mu Allah ya ce mu bi Qur'ani mu bi sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi sabanin Qur'ani ku bi wasu waliyai ko masoya. Kaɗan ne daga cikin ku suke tintintini. Wasu kuma abin tausayi, su kuma rikicinsu wai dan me za a raba su da abin da iyayen da kakanni suke yi. Su kuma damuwar su kenan 'yan duniya. Kaji ana magana abu alƙur'ani da shi kuma damuwarsa mu fa ba wanda zai raba mu da abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna yi wallahi. Shi kuma damuwarsa kenan. Shi kuma ɗan iyaye da kakanni. In banda ƙarya kake ba yanzu kai duk abin da kakanka yayi shi kake yi yanzu. Eh? Nan kusa ma me sau nawa abubuwa suke zuwa ma kake caccanja su. Jahili mara hankali, ɗan gargajiya, ɗan gargajiya ma toshashe, shi ne wai in an ce masa a bi sunna, a bi hadisi, a bi ƙur'ani, zai ce wai shi a bashi akan abin da iyaye da kakanni. Kuma ka tambaye su wa iyaye da kakannin, duk ya biya ruɗe iyayenmu, kakanninmu. To su annabawa ne ko manzanni ne? Ha, iyaye da kakanni aka ce ka bi, ko ku annabi aka ce ka bi, ko ƙur'ani aka ce ka bi? Ƙur'ani aka ce ka bi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙur'ani ya tona asirinsu. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, cikin suratul Baqara aya ta 170. Idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a'a. To ashe tun da akwai irin masu wannan ra'ayin, mu za mu bi abin da muka ma alfaina, abin da muka tarar muka saba iyayenmu suna kai, mu a bar mu a kai kawai. Mu dai ku ban mu, ku je ku yi abun ku, sababbin abubuwan nan mu ba za mu canja ba.
Mu muna nan akai, shi dan gargajiya ne. Shi dan gargajiya ne. An waye, an ci gaba, an yi kaza kaza. Shi ko yanzu in yi masallaci sai ya je ya siyo kurtu, kurtu fa, ya je ya ajiye kurtu da wannan ba ni sunan shi da ƙasa a cikin yayi kaki kak ya zuba. Me ya faru? Ai kakanninsa haka suke yi. To yanzu kuma an ce akwai cuta, akwai mai tarin TB, akwai mai tarin kaza. Ba ga tishu ga hankici ba, in ka tofa sai ka je ka jefa, sai ka bi. Allah ya ce yanzu ku iyayen nan naku da za ku bi ba su hankaltan komai, la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ba kuma akan shari'a suke ba, haka za a yi ta bi. Ka je ta Bakara ko? To akwai wata ayar irin wannan ta cikin suratul Luqman ita kuma. Waccan a Bakara aya ta 170 daidai. Wannan a cikin suratul Luqman aya ta 21. Ita ma wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, da haka ta fara. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi. Ta cikin Bakara qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi. Ta cikin Luqman ma wajadna alayhi aba'ana. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila adhabis sa'ir. A cikin Bakara kuma Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Nan cikin Luqman Allah ya ce ko da ku iyayen nan naku shaytan yana kiran su zuwa ga azaba ta sa'ira. Dan haka duk wanda ka ji kana masa magana addini yana cewa wai shi iyaye da kakanni zai bi, to ba gidaje ne, rudadde ne. Na'am, ana bin iyaye da kakanni ƙwarai kuwa, kuma ba hanawa aka yi abi su ba, amma ana bin su akan daidai ne, ana musu biyayya, ana musu da'a. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ba iyayen ba kenan? Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Kaga wannan ayoyin gabaki ɗaya ai bi cewa suke abi iyaye da kakanni. To kenan dole ka gane wannan da'awar ba kamar yadda suke cewa an zo an hana mu bi iyayenmu, da mu su zo suna zugawa a rena iyaye. A'a, ba haka ba ne. Idan uba da uwa ko kaka suka zo da abin da ya saba wa Alkur'ani da hadisi, sai a ajiye musu a ce Allah shiryar da ku, za mu bi daidai. Ba yanda za a yi ubanka ya ɗora ka akan bata, kana ganin bata ne ka bi shi? A ba za ka bi shi ba. Ko a nan duniya ba ma addini ba, kana ganin ruwa za ka nitse, wani ya shiga zai nitse zai mutu, sai ubanka ya ce tafi, sai ka ce baba da zurfi wallahi. Ƙwarai kuwa in ya takura ka ce a'a baba, wallahi baka saba Allah ba. Kuma shi baban ya kamata ya kai ka halaka? Ya dace ya kai ka halaka dan ya haife ka, ya kamata ya kai ka halaka? To shi baban dan me zai zo ya dora ka akan bid'a? Ya baban zai zo dora ka akan shirka? Ha, to sai ka bi shi kawai dan uba ne? In uba uba ne, to ai akwai Allah kuma. In shi yana jin shi uba ne ko? To ba akwai ubangijinsa ba shi kuma? To sai ka bar uban naka, sai ka bi Ubangiji, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa? Saboda ka fi jin tsoron Allah akan kowa. Abu Sufyan lokacin da ya je gurin Hirakl, hadisin Bukhari, ya ce wani bakon mutum ya zo mana. Hirakl ya ce mun ji labarin wani mutum ya zo muku. Yace me yake cewa da ku? Abu Sufyan ya ce yana umartan mu da mu daina shirka, mu bauta Allah shi kaɗai, kuma yana ce mana watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa, dan iyayenku ƴan bautar gunki ne, iyayenku ƴan bautar wani Allah ne. Yana umarni da kaza, yana umarni da kaza. Ashe da'awar kar abi abin da iyaye suka zo da shi ina kan bata ne, annabi ne ya fara yi.
Idan wani ya zo ya wa'azi ya ce in babanka ya zo da ɓata kar ka bi shi, laifi yayi? Sai a je a zage shi a ce wai baya son iyaye. Ku zama masu ilimi, ku zama masu fahimta, ku zama masu ganewa. Ya ku yan uwana, ku daina bin masu da'awa akan son zuciya. Abinda na kusa na tsaya akan su kenan kusan ƙarshe, yana cikin masifar da take damun mu yau. Allah ya jarrabe mu. Wannan sunna da aka ce, wannan Qur'ani da aka ce a bi, to akwai shedanu kuma du'atun ala abwabi jahannam. Wasu masu da'awa amma kuma a ƙofar jahannama suke. Suna da baki, suna yare irin naku, suna da sauti, suna da dama, suna da suna da suna da suna da, amma batar da ku suke yi. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ittiba'u du'atul hawa wa shaitan, biyayya da da'a ga masu da'awa akan hawa. Me hawa? San zuciya. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. To bin san zuciya za a yi mutanen da suke suna kira akan me? A bi ra'ayi, a bi son zuciya, a bi shaidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku bi su. Suna nan wasu su kira su ce sabon annabi yan wuta ne, kuma wai su ma du'atu kira suke yi da manya-manyan rauna da dogon carbi, suna zare idanuwa, suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, kar ku bi su. Suna zagin su Aisha, suna zagin matan annabi Muhammadu, kar ku bi su, du'atun ala abwabi jahannam. Wasu suna nan su kuma ba wanda suke zagi irin malamai magabata. Zagin malamai, zagin Maliku, zagin Shafi'i, cin mutuncin Ibn Taymiyyah, cin mutuncin Ibn Qayyim, cin mutuncin Abu Hanifa, cin mutuncin Bukhari, cin mutuncin kaza, cin mutuncin kaza. Wani ya zo wajena yana mun fatawa wata rana, ce wai ya ji sallar Juma'a wani ƙauye, ya ce shi fa ya ji abin da bai saba ba, ya zo ne ya tambaye ni in gaya masa me gaskiya ne kam. Ya ce malam, addinin nan kam kala nawa ne? Na ce ɗaya ne. Ya ce shi fa ya je ya yi juma'a wani ƙauye, amma ya ji limamin tun da ya fara huɗu ba har ya gama a shirin ke ɗora su Buhari da Muslim da su Maliku da su Shafi'i. Ya ce kuma ai yana yi ana ta kaɗa kai, ana na'am, ana na'am. Ce Malikun wa, Buharin wa, maƙaryata, tsakaninsu da annabi ma shekara nawa? To shi kuma ga abin da ya zo da shi sai ya gaya wa jahilai, ai tsakanin Imamu Malik da annabi shekaru kaza, tsakanin Maliku, Bukhari da manzon Allah shekara 200. To ya za a yi a ce wai Buhari ya ruwaito abin da annabi ya faɗa? Wannan magana ne ta wawaye, kana yi wa jahilai magana, ba da masu ilimi kake magana ba. Shi Ƙur'ani yanzu da ka ɗauka kake karantawa, daga bakin wanda ya karɓa, daga bakin annabi ka karɓa? Tambayan ka nake yi. In ka ce karwa ne bi Maliku, kare bani, kare bi Shafi, kare bi Bukhari, kare bi Muslim, ba ruwansa da Abu Dawud, ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da wani sharhi. To shi Qur'anin babanka kam almajirin annabi Muhammadu ne? Dan banza, watakila uban naka ma ko alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri ma watakila bai iya ba. Dan ba mu taba jin ya karanta ba. Ai ƙwarai ko Allah, ni ma ina ƙaunar ku saboda Allah. Ka san sun fi gane wannan karatun, shi suka fi ganewa. Yanzu wani ɗan rena hankali sai ya zo ya ce maka Buharin wa shekara 200 tsakaninsu da annabi, wani Maliku shekara kaza kaza, sun rena muku hankali, su ɗauko ƙarerayi suna cewa annabi ya faɗa. Shikenan ka yadda ka aminta. To shi yanzu Qur'anin da ya zo yake karanta maka, sai ka gaya masa a wace kasuwa ya karɓo shi, kuma a wurin ma ya karɓo, ta wace hanya ya same shi. Tunda ya ce kar ku bi waɗancan, ai sun yi nisa da annabi ko? To shi yanzu gaba ɗaya shekararsa nawa a duniya? Yanzu Qur'an da yake karanta da alaramman da yake ja masa baƙi duka shekarunsa nawa? To a wajen wa suka karɓi Qur'ani? Malam, idan ka zama baka da ilimi, ka zama dolo, sai a dolantar da kai. Shi yasa muke so samari ku rinka zuwa makaranta.
Yana cikin illar da za su yi muku su hana ku ilimi. Yana cikin illar da za su yi muku su hana ku zuwa wajen malaman sunna. To ka ce kar abu waɗancan. Dan shi wannan Qur'ani da kake karantawa ya koya ma? Wanda ya koya maka wannan Qur'anin almajirin mala'ika Jibrilu ne? Kuma ka zo kana fassara Qur'ani, to shi kuma fassara Qur'anin daga ina ka ɗauko? Wa ya fassara maka? Maganganu ne da ba za ka iya ba da amsa a kansu ba. To wannan su ne du'atun ala abwabi jahannam da annabi ya faɗa. A ƙarshen zamani za a same su masu kira ne, kira fa su ma suke sosai da sauti, amma a ƙofofin jahannama suke. Duk wanda ya bi su, manzon Allah ya ce za su tsunduma shi a ciki. Saƙon shine ku riko da Allah ya ce, ku riko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kar ku bi son zuciya. Manzon Allah ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Hadisin Muwatta. Na bar muku a cikin ku abin da in kun yi riko da shi ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Ya ku mutanen biyu, wannan ita ce wasiyata gare ku, ku riko da littafin Allah, ku riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya mana afwa. Allah ya ji kan duk hajiyoyin mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Bari dan taka birki a nan saboda yanayi na lokaci da ƙurewar lokaci. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.